To wani abu kuma da waɗannan mutane suke cewa, to wai me yasa abin naku har da Kirista? Addinin ku ɗaya ne? Sai mu ce musu shi Hussein alaihi salam ya fito ne da nufin kawar da zalunci da tabbatar da adalci. Wannan kuma al'amari ne na mutuntaka. Duk mutum yana ƙin zalunci, duk mutum yana son adalci. Saboda haka al'amari Husaini na kowa da kowa ne. Yahudu ne shi, ko musulmi ne shi, ko Kirista ne shi, ko ma ɗan communist ne, comrade, duk Husaini nasa ne. Domin kira ga adalci wannan abu ne da kowane mutum ke so. Kuma tarihin nuna tausayi da nuna goyon baya ga Husaini daga ɓangaren Kiristoci yawo asali ne tun lokacin shi Imam Hussein ɗin. Daga lokacin da Imam Hussein yake tafiya kafin ya je Karbala, ya bi ta wani gida a dokan daji, ya je sami wata mata dattijo a tsohuwa, ya ce ko kuna da ruwa? Ta ce masa a'a, ba mu da ruwa, ɗana ya tafi ɗebo mana ruwa, kuma tun safe ba zai dawo ba sai yamma. Haka mun in aka je ɗebo ruwa sai an yi ne, saboda haka yakan ɗebo mana ruwan da mukan amfani da shi ne kwana 7 kafin ya je ya sake ɗebo. Yau kuma ya tafi ɗebo ruwa, saboda haka sai yamma zai dawo. Sai Imam Hussein ya sa takobinsa sai ya tona wani wuri a kusa da gidan nasu, sai ruwa ya bullutso ya yi sama. Sai matan ta yi mamaki, ta ce ko kai ne Isa Almasihu, Jesus Christ ne, ko kai ne Jesus Christ? Ya ce ba ni ba ne, ni ɗan uwansa ne, ni ne Hussaini ɗan Ali. Sannan ya wuce. Da yaron ɗanta ya dawo da ruwa, sai ya sami ruwa na toroko a ƙofar gidansu yana sama. Ya ce mata, umma, Jesus ya zo nan ne? Isa Almasihu ne ya zo nan? Ta ce a wallahi wani mutum ne ya zo, wani bawan Allah. Na tambaye shi ko Isa ne, shi ya ce shi ɗan uwan Isa ne. Sai ya ce mama, ai ba mu ga abin zama mu bi shi. Suka tattara suka bi shi. Kuma lokacin da wannan matan da ɗanta da mijin da ɗanta ba da matar ɗan suna tare da shi. Lokacin da kowane yake neman izini ya shiga fagen fama, shi ma sai nemi izini. Uwarsa ta ce kai ba za ka je ka taimaka ma ɗan manzon Allah ba? Shi ma ya nemi izini ya shiga fagen fama. Matarsa kafin ta shiga sai su shiga kuka, za ka je ka mutu, za ka ita uwan tana kar ka saurare ta, tafi wajen kare bayan Allah, tafi wajen kare tsarkaka, kar ka saurare ta. Matan tana kuka sai tafi ya bata. Lokacin da aka ji masa ciwo har aka kada shi, sai ga matan tana ce mishi tashi ka yaƙi ƙazamai, tashi ka kare bayan Allah, tashi ka kare tsarkaka. Sai ce ba ke ke ce maka in zo ba? Ta ce wallahi kiran da na ji na Husaini yana yi a haima, yana cewa hal min Nasiru yansuruna, shi wannan kiraye so sa raina na ga yanzu da ni za a yi. Sai gashi ɗazun tana ce mishi kare je, yanzu ita take ce mishi tashi ka yaƙi. Kuma lokacin da aka wuce da kan Imam Hussein da suka ɗauko sun sagale, wanda aka yi kuɗin tafsiliya ɗin shi da aka wuce birnin Ambar, Kiristocin wurin duk cocinansu sai da suka kaɗa ƙararrawoyi, suka kuma fito suna rera waƙa. Haka nan ma garuruwa daban-daban da aka je, kuma dai isa ne mai tsawo, ba wurin mahallin da ba a wannan mahalli zan iya baku labarin sai a karatu. Har ma sun sauka wuraren bauta na nasara har wuri daban-daban. Akwai inda suka yada zango kusa da wani rumfan wani mai bauta ba nasari, Kirista kenan. Ya ga haske na fitowa daga kai ɗin, ya fito ya ce musu wannan kan wane ne? Suka ce mishi kan wani mutum ne maƙiyin sarkin musulmi, shine muka kashe shi, za mu kai ma sarkin musulmi.
Ya ce ɗan wane ne? Suka waye babansa? Suka gaya masa. To uwarsa fa? Suka ce ai Fatima ce, 'yar manzon Allah. Sai ce to ko kun yarda ku bani kan ya kwana tare da ni akan in ba ku dinari wasu adadi ko 200 ne, ce dinari 200. Sai suka ga dinari 200 kawai kan ya kwana a wajen ka, da safe ka ba mu. Ce ato kawo ga kan nan, tafi da shi. Sai ya tafi da shi, ya shafa masa turare, ya ta addu'a yana cewa kakanka ya zama mai ceto na. Kashe gari ya zo ya ba su kan, ya ba su wannan kuɗi. Da suka kama hanya, Allah ya mai da kuɗin toka, ya murmushi kuɗin da ba su amfana da shi ba kenan. Har wala kuma sun yada zango a wani dera na wani banasare shi ma, har yake ce masa to ya aka yi muku wannan aiki, ku ba tsarkakan bayi ba ne, ya za a yi to a yi muku irin wannan? Sai ya ce a wurinku ba ainihin an kashe Isa Almasihu ba ne? Sai ce haka. To da kashe shi yana nufin ba yana kan gaskiya ba ne? Ce akan gaskiya mutum aka kashe mu. Wannan ya yi mishi abin da ake lizimta mutum da abin da ya da shi. Don haka su a wajen Kiristoci suna ganin Hussein ya yi kama da Isa. A cikin ziyaran Jabir bin Abdullah ya kamanta Hussein da Yahaya ɗan Zakariya. Ya ce mashi ya ɗan uwan Yahaya Zakariya, na tabbatar ka tafi akan abin da Yahaya ɗan Zakariya tafi akai. Kuma Yahaya ɗan Zakariya sananne ne a wajen Kiristoci, shine John the Baptist. Fakam da yawa akan